Don dabbobinsa da aka ƙwace, Annabi Ibrahim ya yi leading, ya gaya ma sarakunan da yake wajen Kudus, ya gaya musu, suka bashi hayan sojoji, ya tafi da sojoji 313 aka je don sun kama Lut ɗin, suka kulle shi a garin, suka kulle shi, suka ƙwace dabbobin. Wasiƙa ma da ake kawa ma ba wanda zai kawo wasiƙa a kawo ma Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ji shiru shiru, yaya masu musulunta, yaya masu shiga addini, la ilaha illallah Ibrahim rasulullah, shiru. Sai ya ce bare ya aika. Shiru shiru, shine aka bincika, sai aka gane cewa an kama Annabi Lut ne, aka ƙwace dabbobin, suka yi seizing ɗin shi. Suka ce ludu ba za mu daina ba, yanzu muka fara, sai mu yi ludu, yanzu muka fara, ba abin da ka isa ka gaya mana, mun kama shi, a ci gaba da yi kawai. Shaidan in ya ga dama kawai sai ya zo sai ya sura, sai ya zama yana da duwawu. Shaidan yake ta yi. Ku duba ga sunan malaman rubutu duk sun yi rubutu. Wannan na takaita labarin ne, na takaita kissan ne, a ilimi na kaɗan kawai na muku, ma'ana a ilimin da na gane ni ma kenan. Amma in kuka ce malamai su buɗe muku bayani akan wannan, wallahi sai mun yi episode 10. Saboda haka sai shaidan sai ya zo, kun san shaidan da rarrashi, sai ya rarrashi ya ja, ya yi rarrashi ya ja, ya yi rarrashi ya ja. Ai ana sa yanzu idan kuna so, yanzu idan kuna da 'ya'ya mata a gida, idan kuna so a cikin a zo a nemi 'ya'ya matan, lokacin da baƙi suka shigo cikin gidan, waɗansu yadda suke yi, sai a sa yarinyar ta yi, sai ta yi kwalliya. Ba wai sai ta saka fitted ba, ko body hop, ko chinos, ko velvet ba, a'a, da hijabi da komai, ko da niqab ma. Shi bakon idan matansa ne a ciki, yana tana zuwa zai ce wannan yaran da suka zo nan, dan Allah in dai za a bani, na yadda, na yaba da tarbiyyarsu, a bani guda ɗaya a ciki. Ba wai sai ya ga fiskan su ba, sai ya ga kaza ba. Sai in ya zo ya aure ta ne, in ya ga fiskanta zai ga mai zafi ce ita, ashe zafaffa ce. Saboda haka ba wai wayo ba ne, mijinki duk inda kike Allah zai kawo shi. Ba wanda zai ta aure mijin da ba nata ba. Za ka mata masu kishin wai kada miji ya yi aure, Allah ya riga rubuta masa zai aure wance, yar wance, yar wane. To wallahi in kika ce za ki yi gaba, bakin ciki sai ya kashe ki, kuma sai ya aure ta. To ke bakin cikin babba, in kika yi gaba, bakin ciki, kika samu heart attack, kika je kika haɗe ranki, inda Hausawa ke faɗa, ki haɗe ranki kika faɗi kika mutu, a gidan fa za a zo a sake yin fenti. Ba gara ma ki yi haƙuri ki zauna ba, baki haɗe ranki ba, kina nan, in ta zo dole a kama mata haya ko kuma a bata akurki. Kai zaki ba da assignment, ki ce to yanzu tun da haka ne a gyara mata zauren nan. In an gyara zauren nan, a toshe ƙofa, a buɗe ƙofa ta nan, shikenan kin yi magani. In ta tashi za ku yi ko tanka tanka ne za a yi na wasa, tunda ana ɗan raha abin nan. Oho dai, ɗakin ki ke da aka baki ɗakin zaure, ta ce oho dai, ke kuma ɗakin ki ya karkace kaman malafa, kaman facing cap. Shikenan an yi.